أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. A yau muna 21 ga watan Rajab, wata na bakwai kenan na shekara ta musulunci, shekara ta 1446 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko daidai da shi ma 21 ga watan ɗaya na shekarar Turawa ta shekara ta 2025. Yau ce ranar da muke karanta littafin Fiqhul Wadi min alkitabi wa sunna ala mazahib al-arba'a. Mun kammala da abubuwan da aka jero waɗanda aka hana yin su a cikin sallah, wadda aikata su yana jawowa sallah ta samu tawaya, ta samu tasgaro. To yau kuma za mu gabatar da karatu akan hukumu man nabahu shay'un fi salati, hukuncin wanda wani abu ya rikirkice masa ko ya shiga masa duhu a cikin sallah, ko wani abu ya ja hankalinsa a sallah wadda yake kuma abu ne wadda yake mai matsala, wadda kuma ana buƙatar a yi wata faɗakarwa don a tunu da wannan abu. Sannan kuma a ƙarshe sai mu amsa wata doguwar takarda da wani bawan Allah ya rubuto ya aiko da sunan a yi ƙarin bayani akan abubuwan da ya lissafa a ciki. Na farko dai malam ya ce, idza kana al-muslim yusalli wa nada alaihi munadi. Yayin da mutum ya zo yana sallah sai wani ya kira shi, aw taraqa babihi tariqun, ko mai ƙwanƙwasawa ya ƙwanƙwasa masa ƙofa, aw ra'a a'ama yakadu yaqti'u tariq, ko kuma ya ga makaho ya kusa ya kuskurewa hanya. Kana cikin sallah sai ka hango ga wani nan mai larurar gani baya gani, ya kuskurewa hanya, ya doshi rami zai fada, ko ya doshi bango, ko ya doshi wata bishiya zai karo da ita. Aw ya qa'a fi hafarin, ko kuma ya ma fada cikin ramu. Aw ya dusu ala shay'in fa yatalaffahu, ko kuma ya doshi wani abu da zai cutar da shi. Aw nahau zalika, ko dai wani abu makamancin haka. To kana cikin yin sallah sai ka hango wannan abubuwa. Kana cikin sallah sai ka ga ga yaron nan yana rarrafe ya tafi zai sa hannunsa a murhu, tunda shi bai san wuta ba sai ya dafa. To kafin ya dafa ɗin, yi ƙoƙari ka hana shi, saboda shi ba shi da wani hankali. Iya maƙura ya sa ya ji zafi ya kuka, a zo ya ta faman magani kawai, shi ne burinsa. To sai ka gano yana ya doshe ta. Ko kana cikin sallah sai ka gano wani yana cikin tafiya, amma ga abin hawa nan a bayansa yana nema ya kaɗe shi, shi bai kula ba. To wannan a kansa fa za a yi magana yau. In ka ga irin wannan, Kana cikin sallah, wai me za ka yi ne? Malam ya ce yusabbihu bi sautin ya hasilu bihi tanbih. Kaji zai tasbihi, zai ce subhanallah da ƙarfi, zai ce subhanallahi. Wannan subhanallahin ita ce za ta haddasa wannan wanda yake ƙoƙarin faɗa wani abin ya faɗaku. Wa ya fahamu minhu an yusalli, annahu yusalli. Wannan shine zai fahimtar da su cewa eh, wannan fa sallah yake yi. Kaji idan aka ƙwanƙwasa maka ƙofa ko aka yi maka sallama ko aka kira ka kana yin sallah, to kawai subhanallah zaka ce da ƙarfi, ba gyaran murya zaka yi ta yi ba. Kawai da ka ce subhanallah, to kenan wannan ya san sallah kake yi. Wa yaqa bihi al-murad, abin da ake buƙata zai tabbata. Malam ya ce hadha in kana al-musalli rajulan, amma wannan ana magana idan namiji ne mai yin sallar. Amma idza kanat imra'atin, idan mace ce wacce take yin sallar, wannan abin ya faru da ita, aka yi mata sallama ko aka buga mata ƙofa ko ta gano wani zai fada wata matsala, to abin da za ta yi ne tasfiqu biyadaiha, tafi za ta ita. Tafi shine aikin mata idan ana sallah wani abin ya shige duhu, ko liman ne ya rafkanuwa, ana yin sallah maza da mata, matan suna can baya, mazan su ba su gano an yi rafkanuwa ba. To mace idan za ta gaya wa liman cewa an manta wani abun, to kawai tafi za ta yi ta. Wa zalika an tadriba zahara yadaha al-yumna bi batin al-yusra. So ake ta ɗauki hannunta na dama ta doka shi a bayan hannunta na hagu. Aw tadribu zahirul yusra bi batin al-yumna, ko kuma ta ɗauki hannunta na dama a na hagu ta doki bayan hannunta na dama. Haka mata suke yi su ƙa'ida idan suka ga irin wannan abu. Rawal Bukhari wa Muslim wa Abu Dauda wa Ahmad wa ghairihim an Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala. Hadisin Bukhari da Muslim da Imam Abu Dauda da Imam Ahmad da waɗansu malaman na hadisi duk sun rawaito hadisin Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nabahu shay'un fi salatihi falyaqul subhanallah. Duk lokacin da wani abu ya zo ya rikirkitar da kai a cikin sallah ko zai ɗau hankalinka a sallah, to abin da zaka ce subhanallah. Innama tasfiqu lin-nisa, amma su mata tafi za su yi, wa tasbihu lirrijal, su kuma maza sai su yi tasbihi. Saboda haka tasfiq shine tafi, tasbih shine subhanallah. Wa rawal Bukhari aidan wa Abu Dawud an Sahal bin Sa'ad anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza nabakum shay'un fi salati falyusabbihu ar-rijal waliyasfiqu an-nisa. Idan wani abu ya zo ya rikitar da ku a cikin sallah, maza za su yi tasbihi su ce subhanallahi, mata kuma za su yi tafi. Wakila a wata farar aka ce at-tasbihu ja'izun lirrijali wan nisa, wannan tafin ya halatta maza da mata ma duk za su iya yi. Wa huwa qawlu jama'atun min al-malikiyya, wannan magana wato wasu malamai ne da yawa a cikin mazhabar malikiya suka yi ta. Walakinahu qawlun Yuradduhu alhadith almutaqaddim, sai dai magana ce wadda hadisin nan da ya gabata ya yi raddinta. Wannan tafin shi mata za su yi, maza kuma tasbihi za su yi. Fa huwa sarihun fi tafariqati bainahuma, wannan shine hanya mafi sauƙi wajen bambance tsakanin maza da kuma mata. Imam al-Qurtubi ya ce al-qawlu bi mashru'iyyati at-tasfiq lin-nisa wa huwa sahih khabaran wa nazaran. Yace magana da aka yi a cikin cewa mata su tafi za su yi, maza kuma su yi su ce subhanallahi, to ita ce magana wacce take mafi inganci, wato ba da labari da kuma gani da ido. Haka aka ji annabi ya yi, kuma haka aka ga ya umarta an yi. Li'annaha ma'amuratun, domin shi wannan tafin da aka ce matan su yi, an yi umarni ne, aka ce su yi. Sannan kuma ma'amuratun bi khafdi sautiha, an yi umarni dan ta taƙaita sautinta. Ka san ita mace duk inda take, ba fa a san a ji mace mai ɗaga sauti, sautinta yana ratsa duniya, yana ratsa ko ina. Fi salati mutlaqan, musamman ma a sallah kai tsaye, ana cikin sallah kawai a ji maganar, a ji siririyar murya ta mace, to shaidan zai iya zuwa ya shiga wannan muryar, he ya sanya muku fitina. Ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yake cewa lalle ku ji tsoron kaidin mata, saboda su mata, mace ita ce ta fara haifar da fitina a cikin Banu Isra'ila, ita ta haddasa yaƙi. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ma ce inna kaida kunna azim, kaidin mata mai girma ne, har ma ya fi na shaidan. Su kaidin mata ya ma fi na shaidan, saboda Allah madaukakin sarki ya ce inna kaidin shaidan ya kasance da'ifan ne, yana da rauni. Amma su mata inna kaida kunna azim. To shi yasa duk lokacin da aka ce akwai abu da mata a ciki, to musulunci ya yi tsawa sosai, ya yi kafa-kafa, ya hana cuɗanya da wata za a ganta kai tsaye maza da mata ana gauraya, saboda ana yin wannan kuma shaidan ya zo ya sako tasa buƙatar a ciki, ya sako hajarsa don ya amfani da wannan mata masu waɗanda Allah ya faɗakar da mu a kansu da kuma annabi don ya rikitar da al'umma. Sannan su kuma maza su ne masu iza duk wata fitinar kuma, saboda duk wata masifa da ta ƙirƙira a duniya za ka ganta tana fitowa ne a siffar namiji take ita masifar. Kaga shaiɗan, ai kaga namiji ne. Fir'auna shi ma masifa ne a duniya, shi ma kaga namiji ne. Irin su Hamana, suna Marudu, dukkaninsu maza ne. Saboda haka su maza su ne shugabannin fitinar, amma su kuma mata su suka fi izata. To yasa ake so idan fitina da fitina ta haɗu, sai a ƙoƙari a ga wacce ta fi kowace izawar, ita kuma ta taƙaita sautinta. To idan ana sallah, to kaji abin da mata suka ɗauka, shi yasa gaba ɗaya sallolinsu suke yin su a ɓoye. An ce ba a so a ji sautin mace a sallah ya bayyana. To wannan ana magana ne idan ana sallah an haɗin maza da mata, kamar yadda da ake a musulunci. Da yadda maza za su fito sallar asuba, haka mata ma za su fito. Kuma a wancan lokacin ba fitilar ƙwai ma, masallacin duhu ne. Kaga da matsala inda a wannan zamanin ne. Yasa shi dama sai da na Umar ya yi hana matarsa ta daina zuwa wannan masallacin saboda baya so. A zamaninsa kenan. Ya ce wancan lokacin lokacin annabi ne, yanzu kuma fitina ta ƙaru.
To ya ce ta daina zuwa, ya ce to kuma ai annabi ne ya ce idan matan ku za su je masallaci kada ku hana su. Ya ce ƙwarai annabi ya faɗa, ba zan iya hana ki ba. To sai ya yi mata dabara, ya naɗe kansa, yi ne liman dama, sai ya fita, tunda a lokacin shi ne amirul mu'minin, sai ya fita sannan za ta kinza ta fito in an ji an yi ga sallah. Kawai da ya naɗe kansa ta yadda ba ta gane shi ba, sai ya laɓe a jikin danga a kan kwana. Tana shawo kwana kawai sai kai mata wawaka, kai mata kamu. Ta zame da kyar ta fita a guje ta koma gida. Ba ta san hi ne ba, shi ko ya san ita ce. Da ta koma gida aka je aka yi sallah, sai ya dawo tare da ita tana tasbihi, tana lazimi kenan, ta idar da ta yi a gida. Shi ne ce yau lafiya ban ganki a masallaci ba? Ta ce ina fa lafiya, ai lamari ya lalace. Kaga a wannan lokaci mace tana cikin tafiya za ta masallaci ma an kai mata wawaka, to kuma ina gaba masallacin ma za ta ba. To tun daga nan da wannan hila da wannan dabara, daga nan shi kenan ba ta ƙara zuwa ba. Tunda annabi ya ce mace ta yi sallah a cikin ɗakinta ya ma fi ta je masallacinsa. To kaga min babi aula mace ta shiga can uwar ɗakinta can ciki ta yi sallar, shi ne mafi a'ala. Illa iyaka ta san duk wasu dokokin sallah da ƙa'idojinsa, su jam'in bai zama wajibi a kansu ba. Eh, amma in dai mace tana so ta bi sallah to ta taho masallaci, in ko ba haka ba ta shiga ɗakinta, a ɗakinta ma ya fi lada. To amma ya za a cikin ɗakin naki kuma wadda babu wanda zai ji wannan karatun ba mijinki ba, amma kike ɓoye karatu kike yin sa a sirrance kamar azhar. Ya zamto a ce da magariba da isha da asuba duk hukuncin su ɗaya a sallah a gun mata, kuma an yi an yi su gyara sun ƙi. To ya kamata mata su sani cewa wannan ɓoye karatun da aka ce suke yi ana nufin in a masallaci ne kada kike rangaɗa ƙira'a har maza su ji su waigo su ce kai wannan matar waye ne ko kuma wannan wace ce. Ɗaukar hankalin ne ba a so, amma idan kina ɗaki hankalin wa za ki ɗauka? Malam ya ce wa mana'ar rijal min at-tasfiq li'annahu sha'anun nisa'i. An hana maza su yi tafi ne saboda yi tafi kuma wannan lamari ne na mata. Duk ina kaga ana tafi to mata ne suke yi. Saboda haka in kaga namiji ya zage yana ta tafi to ya ara ya yafa a cikin harkar mata, ya shiga gonar da ba tasa ba, ya ari siffar mata ya yafa. In kaga namiji yana tafi to ya lalace, domin ya ƙasƙanto da kansa ya dawo baya. Kamar yadda za ka ga waɗansu, ka ga namiji ƙato da hiwai ya dawo baya ya ce wa hi mace ne. Allah ya iyo hi namiji amma ya ce hi mace yake so ya zama. Ya dawo da kansa baya kenan. To ba a so mutum hi kuma yana namijinsa ya siffantu da mata. Shi yasa duk inda soja ya ga ɗan daudi yake tafkarsa, duka suke ci sosai, saboda dan me kana namiji ka ce wai kai mace ne dole. Shi yasa suke tafkarsu. Wali anna sha'ani fil mar'ati da'iman istitar, shi kuma duk lokacin lamarin mata duk inda yake za ka ga a sitirta ake so a yi. Ita mace wato wani kaya ne mai tsada so ake a sitirta shi. Yasa koyaushe ana so mata su zamto suna da security. Amma sai ka ga matan wannan zamani wayarta da security ta ba za a shiga ba sai ta ba da izini, amma jikinta ba security, tana yawo tsirara. Saboda yanzu shaidanu sun zama teloli. Amma da kafin shaidan ya zama tela, ai za ka ga kayansu kicib yake, masha Allah, mace za ta rufe jikinta tsaf. To amma yanzu tun nan da shaidan ya zama tela zuwa yanzu, za ka ga mata suna ɗinkinsu, ɗinki ne wanda yake ɗame jikinsu, suna tafiya haka surorin jikinsu. Abin ba zai baka mamaki ba sai kuna tare da 'yan mata a Islamiyya, ku nan kun samu su doka su saka hijabi, Sai ran da biki ya taso, in ka ganta sai ka kasa gane ta ma. Sai ka ji an gaida kai, ka rasa wannan ɗin wace ce. Sai ka duba sai ga ai ɗalibar ku ce. Ta je duk ta bi ta fente jikinta, ta sa filta. Sannan kuma ta ɗame, ta sa kaya ɗamammu, kuma ta kawo wani ɗan gyale ta rataya, ba za ma ta yafa ba, rataya za ta yi. Ba rannan wai ba maganar hijabi. Shi kuma ɗinkin gashi nan duk ya ɗame ta. Wato tela ya zama, shaiɗan ya zama tela kenan. To yasa tun ran da shaidanu suka zama teloli aka fara samun wannan matsalar. To shi ne wani yake cewa to laifin na telolin ne ko kuma na iyayen ne? Gaba ɗaya biyun duk za ta iya haɗuwa, da iyayen da kuma telolin. Amma ina ganin babban mai laifi shi ne uba, shi ne kawai ya zuba ido. Duk lokacin da za ka ga wani ya yi wani rahin arziki a gidanka, ko ka ga mutum ya yi irin askin banzan nan, aski irin na arna, ka ga kan mutum kamar ya an ci giginya. Kan mutum kamar an gwaigwayi giginya ba wuƙa. To kaga mutum wannan kuma ya zauna a gidanka, to kai ka ga dama. Wataƙila ko kai ɗin ma baka isa da gidan ba ne ba. Amma ya za a yi mutum ɗin yaron ɗanka ne, kai ka haife shi, kai kai masa kwan, kuma ya yi abin da baka so, kuma ya shiga gidanka, kuma a zauna lafiya, ka ce wai kai wai yaran zamani ne, shikenan sai haƙuri. A ina, kai ka ga dama, kai iya bakin ƙoƙarinka tukunna a ga lalle ka yi, Allah ma ya san ka yi. Sannan sai a ma uzuri. Amma kawai baka komai ba, ba wani mataki. Ɗanka ya je neman kuɗi ya dawo kansa a tuttuje, ya ƙone rabin kan nasa kuma ka bari ya shiga gida kana masa sannu da zuwa ma, musamman ma in ya kawo ɗan wani abu ya baka, shi kenan ya zama mutumin arziki ne wannan. Kuma ga aski irin na arna a kansa, wanda in ya mutu ma ba za a, in suka yi hatsari da arnan sai a kasa gane shi. Ba za a gane wannan musulmi ba ne wannan arna, saboda irin askinsu ne. In aka yi hatsarin mota irin wannan ba a gane su. Kuma ka bar ɗan naka ya ci gaba da wannan rayuwar a haka, kuma ma baka ɗau wani mataki ba, to kai ka ga dama. Ya tafi wani gidan mana, ka ce kai a gidanka ba za a yi haka ba. Haka wani uban ya yi shi, yaronsa ya iyo irin wannan askin, zai shiga gida da jakarsa, ya ce, to ɗan dakata tukunna. Wannan askin a ina ka iyo shi? Ya ce a can na iyo shi. Ya ce to ajiye jakar a nan, maza maza ka je kai ka sauke wannan sumar, za ka shiga gidana. Ka yi aski irin namu na musulmai. Yawwa, in ba haka ba kuma to ɗauki jakarka maza maza nemi wani gidan, ba kwana gidan ba. Ya je kuma ya gyaro kan nasa. To haka kai ma inda za ka ga ‘yar taka ta yi irin wannan shigar, sai ka ce wannan tufafin a je a sami hijabi a ɗora masa. To amma su mata kawai tiki-tiki wannan adon wai shi suke abin nan, wai ga mace ko kunya ba ta ji. Amma duk ba laifinsu ba ne, gani suke yi a fina-finan Hausa, kuma wannan 'yan iska ne, lalatattun duniya ne waɗannan. To in ba 'yar banza ba, ya za ki zo tsakiyar maza dubbai amma ba hijabi? Ni abin yana ban mamaki, ka ga mace gandame miya tsakiyar maza amma wai ba hijabi, ita ba ruwanta, ba ta jin kunya. To duk inda mace take lamarinta har abada yana a matsayin al-istitar, a suturta ta ne, wal ihtijab, da kuma hijabi, min a'yunir rijal, daga idan mutane, wa asma'ihim, ya zamto jin da jin su ma da ganin su duk ya zamto ya suturta ga mata. Ba za ke jin zancen mace ba, ba za ke ganin ta ba. Fala yanbaghi an yuzhira minha ma yaɗu ila alfitna, bai dace take bayyana abin da zai iya jawo fitina ba, a ka'ida kenan. To sai kuma halaccin yin sallah a lokacin larurar. Malam ya ce idza hadatha lil musalli daruratun walan yufid tasbih, idan irin wannan larurar da muka ambata a baya, sannan kuma tasbihi ba zai iya gamsarwa ba, aw tasfiq ko tafi, fi dafa'iha, ba zai magance wajen kare wannan matsala ba, Sai malam ya ce jaza lahu an yaqta as-salatu, a wannan gurin kuma ya halatta mutum ya yanke sallar gaba ɗaya. Kazalika law khafa ala al-a'ma min al-halak, misali sai yake tsoron cewa wannan makahon kada ya je ya halaka, zai tsallaka titi yana tafiya amma kuma ya hari titi, kada ya je mota ta kaɗe shi, kai kuma kana sallah to zaka iya katsewa. Kana sallah ga yaro yana tafiya zai faɗa rami ko rijiya, musamman ma a da a lokacin ana rijiyoyi a cikin gida, mu a nan yanzu an babu, amma wasu wuraren yanzu rijiyoyi kowanne gida da rijiya, nan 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 tara in kaje kusan kowanne gida da rijiya. To saboda haka idan ka gani yaro yana rarrafe zai faɗa rijiya, sai ka katse sallar, domin kai masa tasbihi bai ma sani ba, sai ka katse. Kazalika law aw malun min ad-diya, ko kuma kaga wani kuɗi zai salwanta, dukiya za ta salwanta, wuta ce ta kama gadan-gadan ta hari wani, wata dukiya za ta ƙone ta, ko wata kadara ce ko wani amfani ne, ya ka katse sallar ka je ka zuba ruwa. Wani hau zalika min ad-darurat, da larurori irin waɗannan. Shine malam ya ce fa inna ad-darurat tubihu al-mahzurat, duk inda aka samu larura to tana halastar da a aikata wani abu wanda ake ganin abu ne wanda yake an tsawatar a kansa, to in dai da larura za a iya aikata wani abu. To amma a wani tarihi aka ba da labarin wani dattijan ɗan Fulani, saboda tsabar kunya yana ji yana kallo wai ya bar ɗansa ya faɗa a rijiya. Wai kunya ce wani irin ta Fulani. Ɗansa ne yake rarrafe, wai maimakon zai faɗa rijiya, maimakon ya ce kai jama'a yaron can a kama zai faɗa rijiya, wai amma sai ya dinga cewa tab ga wani abu na yana nema ya kasance, amma ba zan faɗa ba sai ya kasance. Yana yi, yana yi, yana yi, sai dai tsindima ce yo shi kenan ya kasance. Wai kunya ce wannan, ba zai ce kai ku kamo ɗan nan ɗan can ba. To kaga wannan kunya shaidaniya kenan, kunya ce irin ta shaidan. To wannan shine ƙarshen wannan darasin. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. To wannan mai takaddar yana cewa a yi wa mutane jawabi akan gudanar da sallah. Mutum ne zai zo masallaci ya tarar ana sallah, sai ya kasance sahu na ɗaya da wajen akwai sauran gurin mutum, kamar gurin mutum ɗaya ko mutum biyu, kawai sai mutum ya koma wani sahun daban. Wani ma sai ka ga ya ƙi shiga masallacin, ya yi sallarsa a waje, kuma cikin masallacin bai cika ba, akwai guri. Ya ce da kuma wanda za ka ga suna cikin sallah ba sa son haɗa ƙafa, ba sa son haɗa ƙafafunsu da na mutane. Ana irin wannan musamman ma kakanninmu dattijai. Su kakanninmu a tunaninsu kawai a sallah ma dole akwai girmamawa. Su gani suke a haɗa sallah, a haɗa sahu, in ka zo ka haɗa sahu da su kawai ka raina su ne. Iya za da lokacin da muna ‘yan yara idan muka je babban masallaci, kana haɗa sahu da mutum ma he koro ka. Iya sa kusan har yanzu in ka je ka za ka ga kowa sai dai tsagi baƙuwarsa. In aka zo sahun nan sai ka ga akuya ma sai ta zauna a wani kai wani gun ma tsakanin tsakani tsakani mutum zai iya shiga. Kowa wara wara a bararraje kenan. To wannan sahu ne wanda shaiɗan yana shiga ciki. Duk lokacin da mutane ba sa haɗa sahu to shaiɗan yakan shiga cikin sallarsu, sannan kuma zai iya haddasa musu fitina da gaba. Ya za ka ga yanzu duk zaman lafiyar mu yayi karanci, za ka ga baka san wane me ma ba sai ka ji kana jin haushinsa. Ba komai ne ya jawo muku ba, ba kwa daidaita sahu ne a cikin sallah. Wannan matsala ce take shafar ku. Allah yake jarrabar ku da ƙiyayya akan a junanku. Sannan dangane da ƙin cika sahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya ga ƙofa a sahu idan ya cike ta, to shi ma Allah madaukakin sarki zai sadar masa da rahama, zai cike masa rahama. In kuma bai cike ba, shi ma Allah ya yanke masa rahama. Sannan a wata faɗar malamai sun ce duk lokacin da mutum ya zo ya tarar akwai gurin da mutum ɗaya zai iya zama a sahu, bai shiga ya cike ba, ya koma wani sahun ya sallah shi kadai, to ba shi da sallah ma gaba ɗaya.
Saboda haka idan ka zo ka sahu daga ina ke farawa? Daga tsakiya sai cin liman. In sai cin liman ya cika, sai kuma ka ɗauki ɓangaren dama. Ina ne damar liman ne? Ɓangaren kudu ko? Sai a cike. Idan ya cika sai a zo ɓangaren hagu, ɓangaren arewa. Idan gaba ɗaya wannan sahun na gaba ya gama cika cif, to ta inda za a fara sahu na biyu ne nan tsakiyar da hima. Ba can za ka je ka ɗauko ba, ta tsakiyar za ka fara hima har yayi can sannan ya iyo nan. Amma za ga mutum daga ya zo kawai ta nan ya taho ya gani ruku'u kawai sai ya zo nan ɗin ya iyo sahunsa, to bai cika ƙa'ida ba. In an yi ga sallah ka taho a natse, abin da ya guje maka karama ko ka ciko, shi ne abin da ake so. Saboda haka wani ma kuma sai ya sallah a waje. To duk wanda in dai akwai gu a masallaci bai shigo masallaci bai sallah a waje, shi wannan ba shi da sallah ma gaba ɗaya. Shi ne kuma ya ce da kuma mutanen da suka kusanci masallatai amma ba sa gudanar da sallah a jam'i, musamman ma ta asuba. Ya ce musamman ƙananan masallatai na unguwa. To kaga wannan ba ƙaramar asara ba ce ba. Ka yi komai amma kuma za ka ga sallah a nan ake ba da kai. To wannan ba ƙaramar rahin dubara ba ce ba, ce kai duk dubarar ka ka iya ta a ko'ina amma ba za ka iya tasowa kai sallah ba. Saboda haka akwai gagarumar matsala. Kuma yanzu Allah ya yanke mana hanzari, mun samu ansa kowa ta ko'ina. In dai mutum ba Allah ne ya jarrabe shi da makara gagaruma ba, zai wahala a ce bai ji an kira sallah ba ko a wani gun ne. Saboda haka in ka ji a wani masallacin ya ka taso ka tafi masallacin unguwarku. Sannan sai ya ce kuma a ja hankalin mata masu jin littafi wanda ba faɗin Allah ba ne ba, ba na manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai kuwa. Kawai ka ga mace ta samu waya ta sokara a cikin ɗan kwalinta ko a cikin hijabi, wai tana jin wani littafi kaza kaza kaza, wance ta yi menene, ta yi menene, duk ƙarya ce ba. Wani ƙato ne zai zauna ya hirya ƙarya, ana labarin auren wata kaza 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 kaza, yadda ka san fim hima haka yake, amma hi a karance. Bata ji karatun Ƙur'ani ba, bata ji wa'azi ba, ta zauna ta saurari lahawal hadis, ta saurari ƙarya. To ba ma masu jin littafin ba, har ma masu zaman ɓata lokacin kallo. Duk waɗannan da irin wannan gwara ku fahimci menene addini. Saboda haka ki saurari Ƙur'ani ma ya fi mana. Saboda haka duk wannan ɓata lokaci ne kuke yi, kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya tambaye ku, domin wannan kunnen namu da wannan idon namu ni'imomi ne kuma ababen tambaya ne a gare mu. Saboda haka ku ji tsoron Allah, masu irin wannan ku rage. Kar ma ku daina, amma dai ku rage. Amma a hankali a hankali mutum zai iya samun lokacin da zai daina din ma. Saboda shi laifi ba a iya daina shi kai tsaye, amma dai ake ɗan ragewa. Saboda haka ku ke ragewa, ɓata lokaci ne, gwara ki fahimci wani abu na addini. Amma ga mace ta sa wata, mu a da lokacin da muna Kano ma mun sha ganin matan da aure ya rabu akan yin kallo. Ta je ta karɓo hayar kasa-kasai, ta ƙi wa mijinta abinci, kuma ta ƙi ta yi sallah. Miji ya dawo daga aiki ta raba abinci ba, ta rigima har aure ya rabu. To kaga ina aka kama kenan. To kin zo ke ma kina jin littafi, baki wasu abubuwa na addini ba, baki tashi kin yi sallah ba, kin zauna jin littafi da yin kallo. To kaga an yi barna kenan. Dama dama a ce duk wani abu, wani haƙoƙi namiji ko na Allah baya wuce ki, to shi ne da dama dama. Amma ka tsaya hirme kuma haƙoƙin Allah ya wuce ka, to wannan akwai matsala. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya yafe mana kurakuranmu, ya ji kan iyayenmu da kakanninmu waɗanda suka gabata. Marasa lafiyar mu Allah ya ba su lafiya. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu ladan abin da muka faɗa ne daidai, wanda muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.